وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Senator Abubakar Atiku Bagudu, mai girma zababben gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, mai girma zababben mataimakin gwamna na jihar Kebbi, Sanata Umar Tafida, mai girma mai ɗakin gwamnan jihar Kebbi, Her Excellency Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, masu girma matan zababben gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare da Hajiya Nafisa Nasir Idris, masu girma manyan baƙi a wannan ɗakin taro mai albarka, mai girma malaminmu kuma yaya a gare ni, Sheikh Dr. Jabir Sani Maihula, mai girma Malama Juwairiya, 'yan uwana mata da maza da muke a wannan ɗakin taro mai albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a wannan safiya mai albarka ta 28 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, domin shaida wannan taro mai albarka wanda mai ɗakin gwamnan jihar Kebbi, Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, take shiryawa duk watan Ramadan. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki da ya sanya albarka a wannan taro. Abin duk da za a faɗa na daidai, Allah ya tara mu a lada kuma ya sa mu amfana da shi baki ɗaya. Alal haƙiƙa, kamar yadda mai gabatarwa ya ba da sanarwa, zan yi magana ne a taƙaice akan abin da ya shafi darussa da mutum musulmi ya kamata a ce ya fita da su a cikin watan Ramadan. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya irin waɗannan lokuta na musamman akan abin da ya shafi ɓangare na ibadu. Muna da hajji, muna da Ramadan, muna da wasu lokuta waɗanda suke makamanta wannan. Duka wannan ba wai kaɗai gudanar da ibada ɗin ne ake so mutum ya mai da hankali kaɗai a kai ba. Eh, ibadar ita ce farko, to amma akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce mutum musulmi ya zurfafa tunani a kai da mai da hankali a kansu, ba don komai ba sai don samun guziri wanda yake zai tafi da shi zuwa ga sauran lokuta waɗanda ba wannan ba. Azumin watan Ramadan wata ɗaya ne cikin watanni 12 na shekarar Musulunci da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Da haka watanni guda 12, watan Ramadan guda ɗaya, a cikin shi ne akwai azumi na farali, a cikin shi ne akwai sauran ibadu waɗanda ba dan ba a yin su a wajen Ramadan ba. Yin su a cikin wannan wata da zage dantse a kansu da mai da hankali a kansu zai ba wa ɗan adam samun wani guziri wanda zai yi riko da shi zuwa a cikin waɗannan ragowar watanni guda 11. Da haka zai zamanto abu ne mai kyau a ƙarshen watan Ramadan zuwa tadda kwanaki na farko na Idi, kar farin cikin sallah da Idi da ake ciki ya sa mu manta da kwanakin da muka fito a ciki da abubuwan da muka mai da hankali a kansu na neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Alal haƙiƙa, watan Ramadan yana ba da wani horo na musamman, horon nan ta ɓangaren mutum a karan kansa, horon nan tsakanin mutum alaƙarsa da mahaliccinsa, horon nan na kyautatuwar ɗabi'a, na kyautatuwar mu'amala da sauran ɓangarori daban-daban. Da haka abin da zan ja hankalinmu a kai duka baya wuce ma wannan kewayen. Ya rage da mu koma mu duba, mu tantance, mu ga menene abin da za mu yi riko da shi, meye darasin da ya kamata a ce kin fita da shi daga watan Ramadan, domin watan Ramadana horo ne na musamman a gurin musulmi. Bangare na farko wanda shine ya fi muhimmanci.
Shine watan Ramadan wata ne da idan kika biyar da shi yadda Allah da manzansa suka yi umarni, to za ki fita da wani guziri na musamman na kyautata alaƙar ki tsakaninki da Allah Madaukakin Sarki. Gyara na ruhi, gyara na zuciya, ƙarfafar imaninki tsakaninki da Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka abu na farko shine ƙarfafa takawa, tsoron Allah a cikin zuci. Kamar yadda mun ji Sheikh Ismail Mufti Menk ɗazu ya yi magana mai tsawo akan abin da ya shafi gyaran zuciya ɗin da kuma tsoron Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta azumi, ya yi umarni da a yi sa, kuma ya sanya babban manufa ta samar da azumi shine mai la'allakum tattaqun. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Da haka ya rage yanzu ki koma ki ji a zuciyarki, wata Ramadanan nan da kika azumta, shin imaninki ya karu ne ko ya ragu? Tsoron Allahnki ya karu ko ya ragu? In an ce tsoron Allah, ba kaɗai ana nufin tsoron azabarsa kaɗai a cikin zuciya ba. Dole aikinki ya gasgata wannan ta hanyar yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ɗin yake so kuma ya umarni da shi, yin abin da manzansa yake so kuma ya umarni da shi, kaucewa abin da yake saɓanin haka, domin ki gina abin da yake sunan shi kariya ta musamman cikin rahamar Allah akan abin da ya shafi azabar da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa bayansa wanda suka saba. Da haka takwa ita ce babbar manufa ko tana cikin manyan manufofi da Allah ya gadar a cikin azumin watan Ramadan. Ki yi wa kanki adalci, ki auna ki gani tsoronki ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaru ko ya ragu. Yanda kika bar abubuwa marasa kyau cikin abin da Allah ya haramta a wannan wata, to abin da ake fata shine ki ci gaba da biyar da wannan abun har zuwa ragowar watanni guda 11 na cikin shekara. Abu na biyu cikin darussa da ya kamata ya zamanto kin samar na kyautata alaƙa ki da Allah Maɗaukakin Sarki shine wannan ibada mai girma da aka dinga gudanarwa a cikin wannan wata ta sallar dare, sallar tarawihi wadda ake a farkon dare ko sallar tahajjud wadda take a ƙarshen dare. Wannan tana daga cikin ibadu da ba kowa Allah Maɗaukakin Sarki yake bawa ko yake azurtawa da shi a cikin bayi ba. Da in kina ganin kamar ba za ki iya ba, ni ba zan iya murje idona in tashi daga bacci in yi sallah ƙarfe 2 dare ko ƙarfe 3 dare ba, to yanzu kin ɗau kwana 10 kina yi, kin ɗau kwanaki masu tsawo, watakila tun farkon wata har ƙarshe, sai zamanto jikin da zuciyar duka sun samu wani horo. Kar ki bari wannan horon ya tafi kaɗai na wannan watan. Mu mata an san mu da yawan damuwoyi, yawan matsaloli, miji, 'ya'ya, abokiyar zama, sauran matsaloli na yau da gobe na rayuwa, ga kuma rauni na halitta da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu a kai. In Allah Maɗaukakin Sarki ya baki dama kina iya tashi a cikin tsakiyar dare ɗin nan ki sallah, to kar ki bari wannan abu ya kubce miki bayan watan Ramadan. Lokaci ne da zaki tashi ki gana da mahaliccinki, ki samu kusanci da shi, ki yi roƙo, ki yi addu'a cikin duk abin da ya shige miki duhu. Ba ki zauna ki ta bacci da daddare kuma da safe ki tashi kina waiwai a halin da kike ciki ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi manzansa, ya masa umarni da cewa ya tashi ya raya dare. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kina so ki samu matsayi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, to ki riko da sallar dare a cikin abin da ya shafi sauran watanni ko kwanaki na shekara. Abu na uku da za ki kyautata alaƙarki da Allah Maɗaukakin Sarki cikin darussa na Ramadan shine kyakkyawar alaƙar da kika samu da Alƙur'ani mai girma a wannan wata. Allah ya sanya alaƙa mai girma mai ƙarfi tsakanin Alƙur'ani da watan Ramadan. Kusan abin nan da za a iya cewa ɗan juma da ɗan jummai, ba ka rabe Alƙur'ani da Ramadan, kuma ba ka rabe Ramadana da Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi watan Ramadan ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. A wannan wata, wata ta yi sauka 10, wata ta yi bakwai, wata ta yi biyar. A wannan wata, wata kullum ta zaɓi malami na musamman da tafsirinsa baya wuce mata. A wannan wata, wata ta zaɓi ta zauna ta karanta littafi wanda yake da alaƙa da Alƙur'ani ta fannin sanin ma'anoninsa. A wannan wata, wata tana zama ta yi tuntuntuni akan abin da ya shafi ayoyi da hikimomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin Alƙur'ani na hukunce-hukunce. Kar ki bari ya zamanto iyaka kaɗai Ramadan. Yana daga cikin hanyoyi da suke sadar da bawa da Allah Maɗaukakin Sarki shine riƙo da Alƙur'ani ta fannin karanta shi da ƙoƙarin wa'azantuwa da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin sa na abin da ya shafi shiriya Da haka karki ma wa kanki rowar wannan training da kika samu yanzu na kankame Alkur'ani, ki ci gaba da yin shi har cikin shekara. Abu na huɗu, ikhlasi. Wata Ramadana ya koya mana tsantsanta ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ibadar azumi tana cikin ibadun da suke fassara ikhlasin bawa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ta yanda za ka bar abinci, za ka bar abin sha, za ka bar abubuwa da dama da Allah ya halatta maka ba tare da kana jin damuwa ba, saboda kana neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki. In kin so, za ki shiga ɗaki ki ɓuya ki ci abinci, ki fito ki ce kina azumi, ba wanda ya sani, amma baki ba saboda me? Kina tunanin Allah Maɗaukakin Sarki yana gani kuma yana ji kuma zai hukunta ki a kai, kuma dan neman yardarsa kika. Don haka ibadar azumi kai tsaye tana nuna cewa kina yi ne domin Allah. Sai wannan ya koya miki cewa lallai duk abin da zaki na ibada ya zamanto kin yi domin Allah, kin nufi Allah da shi, domin shi ne mai sakawa idan an yi na alkhairi, kazalika shi ne kuma wanda idan an yi ba daidai din ba yake damkar bawa. Sai ya sa ki zamanto duk a cikin ibadun da zaki gudanar a rayuwarki, ki koyi tsantsanta ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki, kar ki raina kankantarta. Allah Maɗaukakin Sarki yau manzansa umarni da ya ce: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Haka ake so bawa na ƙwarai ya kasance, duk abin da zai yi na abin da ya shafi ibada, to ya alakanta shi da Allah, ya alakanta shi da yi domin neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Qulillaha a'budu mukhlishan lahu din. Wannan kaɗan kenan daga cikin darussa da zaki samu na abin da ya shafi gyaran ruhi, tarbiyya ta ruhi da zaki samu a cikin watan Ramadan. In ko muka dawo mu kalli tarbiyyar karan kanki a matsayinki na ɗan adam, babban abin da ɗan adam ya kamata ya tarbiyyantu da shi kuma ya fita da sakamakonsa a watan Ramadan shine haƙuri. Watan Ramadan ibada ce da take kunshe da haƙuri ta fuskoki daban-daban. Abin da kike so ki ci, abin da kike so ki sha, abin da kike so ki faɗa, abin da kike so ki yi na cikin abubuwan da Allah ya halatta, sai aka wari wani lokaci na musamman aka ce karki. Da haka wannan haƙurin da kika jura, ranki ba dan baya so, kina so ki ci abincin kina jin yunwa, kina so ki sha ruwa, kina so ki kaza, kina so ki kaza, amma duk kika bari. Kamar yadda kuma kika juri wannan rashin bari din kika haƙuri a kai, to sai ya baki saƙo na cewa lallai ki ƙoƙarin koyawa kanki haƙuri da kawar da kai cikin abin da yake saɓan Allah Maɗaukakin Sarki ne. Shi yasa irin haƙurin da yake cikin azumi, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsame shi, ya ba shi wani lada na musamman, ya ce dukkanin ayyukan bawa mumini ko bawa musulmi nasa ne sai fa azumi, domin nawa ne wannan, ni zan sakanta mishi da shi. Don haka ki koyi haƙuri, haƙurin da kike yi akan abin da ya shafi abubuwan da kike so kika bar su, ya zamanto ya bi baya har zuwa bayan Ramadana kin ci gaba da yin shi. Abu na gaba cikin tarbiyyar kai akwai yaƙar zuciya. Zuciya takan bijiro wa da ɗan adam abubuwa daban-daban cikin abin da Allah baya so. Innan nafsa la'ammaratun bisu. Amma sai aka zo a cikin wannan wata zai yunkuro ran zai kawo miki ki kaza, ki kaza, amma duk zaki bari kiki yin wannan abu. Wannan ƙoƙarin haƙuri da yaƙar zuciya ɗin da kika yi, shi ma yana cikin abin da ya kamata ki dage. In kika dage, Allah zai taimake ki. Allah ya ce: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." Ki koyi kawar da kai da yaƙar zuciya. In ta tunzuro, ke ma ki tankwara ta irin yadda kike tankwara ta a cikin azumi ɗin nan, kika samu iko akan ta gwargwadon abin da Allah ya yassare miki, sauƙaƙa miki, to ki ƙoƙari ya zamanto kin siffanta da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya jihadi na karan kai, jihadi na zuciya da yaƙarta akan abin da take so cikin mafiya falalar jihadi da ɗan adam musulmi zai. Wannan abin da ya shafi tarbiyya a karan kai. Abin da ya shafi kyautatuwar ɗabi'u da halaye, wata Ramadana ya kai makura wurin tarbiyyantar da ɗan adam tarbiyyar harshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ce duk wanda bai bar shaidar zur da magana ta zur ba, to Allah madaukakin sarki bai buƙatar ya bar cin sa da shan sa. Ma'ana azumi ana so ki kame harshe, ba ke ba ƙarya, ba gulma, ba annamimanci, ba zinɗe, ba rantsuwa akan ƙarya, ba sauran abubuwa na dattin harshe da ciwuka na harshe da Allah madaukakin sarki ya haramta. Idan kin siffanta da wannan koyarwa ta manzon Allah tsawon wata guda, kika daina ire-iren irin waɗannan halaye, to zai zamanto abin sha'awa kuma abin a yi miki barka idan ya zamanto bayan azumi kin ci gaba da siffanta da wannan halaye. Domin azumi ai junna ne, dama kariya ne.
Azumi katanga yake gina ma wa ɗan adam. Shi sa wanda ya yi azumin sa ya kame harshensa, ladansa ba ɗaya yake ba da wanda ya saki harshensa. Ki koyi kame harshe, ki koyi kiyaye bakinki da kalmominki akan abin da bai shafe ki ba, akan abin da yake sunansa tashin hankali, faɗan kalmomi na cutarwa ga 'yan uwanki musulmi, wanda wannan yana cikin alamu na cikarki musulma ta ƙwarai. Manzo Allah ya ce, "Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi." Lokacin da aka tambaye shi wani musulmi ne ya fi falala, wanda musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa da sharrin hannunsa. Da haka ki yi ƙoƙari ki kare harshen ki ya zamanto kin samu tarbiyya ta musamman. Kawaici, yafiya, haƙuri, jurar wautan masu wauta yana daga cikin abin da ya kamata a ce kin samu tarbiyya ta ɗabi'a ta ƙwarai a watan Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da cewa an gaya wa mai azumi ko da kalma mara daɗi ce, ya ce, "Inni sa'im, inni sa'im." A lokaci guda an baka haƙuri kuma an nuna maka kai mai azumi ne, bai kamata ka rama ba, ba dan baka ji zafi ba, ba dan baka da harshen ramawa ba. To wannan ɗabi'ar da kika ƙoƙarin siffanta da ita, sai ki ƙoƙari ki biyar da ita har zuwa bayan Ramadan, ki kasance cikin bayin Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su a cikin Alƙur'ani da cewa, "Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." Ke ba a san ki da kan a miƙa ɗan yatsa kin karya shi ba, ba a san kawai da irin mutanen nan da za su ce, "Ni kana gaya min cuta, zan gaya maka mutuwa" ba. Haƙuri da kawaici da yafiya yana daga cikin manyan abubuwan da watan Ramadana yake koyarwa na kyawawan ɗabi'u, tunda an sanya kawaicin da kame harshe da rashin mai da faɗa ɗin a matsayin abu da zai sanya azuminki ya ƙara inganci. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna waɗanda suke masu danne fishi, masu haƙuri akan cutar wadda ake musu a matsayin mutane waɗanda suke muhsinin. Allah ya ce, "Wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin." Alal haƙiƙa, da ni da ke duka, babban maƙurar burinmu da fatanmu da kaiwa wani matsayi na musamman da za mu shine Allah Maɗaukakin sarki ya so mu, Allah ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda yake so. Gaban magana ta ƙarshe da zan yi shine darasin da watan Ramadana ya kamata a ce mun fita da shi a matsayinmu na musulmi na abin da ya shafi zamantakewar mu. Watan Ramadana ya zo ya koyar da mu kyauta da sadaka da miƙawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, babban abin kwaikwayon mu, ya kasance ya fi kowa kyauta, wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Idan watan Ramadana ya zo sai ya riɓanya kyautarsa. Alhamdulillah, al'umma tana kamantawa, masu hali da shuni suna ƙoƙari. Watan Ramadana ya zo za ki ga ai ta fitar da zakka, ai ta ba da kyauta, sadaka da sauran abubuwa. Amma inda gizo ke saƙan shine da zaran watan Ramadana ya wuce sai ki ji ɗib an koma 'yar gidan jiya. Abinda ake so, wannan kyautayi da aka koya sai ya zamanto an ci gaba da kwatanta shi, ko da ba a yi shi 100% ba. A ci gaba da yi, ana miƙawa ga bayin Allah, ana kyautata musu, ana ba su. Wannan na daga cikin abin da zai ƙara mana zamantakewa mai ƙarfi da ƙaunar juna a matsayinmu na musulmi 'yan uwan juna. Kazalika, cikin abin da watan Ramadana ya koyar da mu shine haɗuwar kan musulmi. Za mu ɗau azumi lokaci ɗaya, za mu sha ruwa lokaci ɗaya, za mu ga wata lokaci guda, za mu ajiye azumi lokaci guda, za mu yi kaza, za mu yi kaza cikin abubuwan da suke na ibadar watan Ramadana a tare, a tare, a tare. Wannan sai ya nuna mana al'umman nan guda nawa ce? Guda ɗaya ce. Allahn da ake bautawa guda ɗaya ne. Alƙiblar da muke kallo guda ɗaya ce. Manufar da muke yi don ita guda ɗaya ce, neman yardar Allah, neman samun rabauta. Wannan sai ya tabbatar mana da ukhuwa islamiyya da jin cewa musulmi 'yan uwan juna ne. Musulmi ya kamata a ce dukkanin abin da ya shafi al'amuran addininsu da rayuwarsu su tafiyar da shi akan tafiya tare, tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Ya ishi musulmi falala da za su fita da ita da darasi mafi girma a watan Ramadan shine ƙarfafa alaƙarsu tsakaninsu da juna, da jin ƙan juna, da kyautayi da juna, da jin cewa mu al'umma ce guda ɗaya, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya datar da mu, ya sanya mu cikin bayinsa wanda ya yanta wuyansu a cikin wannan wata mai albarka, ya kuma tanadan mana, ya azurta mu da alkhairan da ya tanadar da bayinsa na ƙwarai da shi. Yadda muka haɗu a wannan guri lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a aljanna maɗaukakiya kamar haka baki ɗaya. Mai girma Mai ɗakin gwamnan jihar Kebbi, Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, ina ƙara godiya ta musamman a gare ki bisa wannan ƙoƙari da ake yi na wayar da kan 'yan uwa mata da al'umma baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sanya muku a mizanin ku na alkhairi. Wannan nauyi da aka zo gangara sauke shi, Allah madaukakin sarki ya fishe ku, ya sa a gama lafiya. Waɗanda kuma suke zuwa a gaba, Allah madaukakin sarki ya musu jagoranci, ya kare su daga dukkanin abin ƙi, ya sanya wannan turba ko hanya da aka hanya ce da al'umma za ta yi farin ciki da ita kuma da samun matsayinsa a gurin Allah madaukakin sarki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayar ita ce, mutum yana iya fitar da zakatul fitri da nau'in abincin da ba shi ya cika ci ba, saboda an kwaɗaitar cewa ka fitar da abin da mahi yawa ke ci?
Abincin garinki. Mu kamar a yanzu shinkafa galibi ita ce abin da ya fi zamantowa ake cin shi. Kar ki ɗauko abin da kin san in kin bayar wataƙila sai dan mutum ba yanda zai yi. Ki kwatanta da kanki, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ka samu wannan daɗaɗar matsayi da samun cikakken lada na abin da za ka yi na alkhairi ba sai ka yi gwargwadon hali ka bayar da mafi soyuwar abin da kake da shi. Shinkafar nan ita ce galibi abin da aka fi ci. In son samu ne ma ki fitar da shinkafa da ba za a wahala wurin hidimarta ba, ko yar gwamnati ko kuma ko ta hausan ce wadda ta ci gyara, yadda wanda ya karɓa zai ci ta cikin daɗin rai, sai ya zamanto wannan farin cikin da kika sa kin ƙara samun kusanci ga Allah madaukakin sarki. Da haka a yi ƙoƙari a fitar da ita gwargwadon abin da yake shine qutul balad, ma'ana abincin da aka fi ci a cikin wannan gari ko wannan wuri da ake zaune. Na.
Masha Allah.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه.